Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan channel mai albarka. Idan wannan ne farkon shigowarka, muna so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau insha Allahu za mu nuna yadda za ka bibiyi ɗanka ko matarka ko kuma budurwarka ta hanyar ganin chatting ɗin da suke yi a WhatsApp. Wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka bibiyi wanda kake son ka bibiye shi ba tare da ya san kana bibiyarsa ba. Wannan mun koyar ne domin tarbiyya, a kula da tarbiyyar yara, ba wai mun koyar da shi ne wai don ka cuci ɗan uwanka ba. A kiyaye, a ji tsoron Allah.
Ɗin a wayarka, sai ka zo, misali nan ita ce wayar tawa, wannan ita ce wayata, wannan kuma ita ce wayar da nake so na bibiya. Sai na zo ita wannan wayar da nake so na bibiya, sai na shiga wannan application ɗin da na ajiye muku link ɗinsa a description na farko. Kana taɓawa kamar haka zai buɗe. Da ka taɓa, gashi nan zai buɗe maka, zai nuno maka wajen da za ka yi scanning. Gashi nan ya nuno maka wajen da za ka yi scanning. So sai ka zo wannan wayar taka da kake so ka bibiya ɗin, sai ka zo ka taɓa nan wajen kamar haka. Kana taɓawa sai ka zo nan WhatsApp. Kana taɓawa sai ka ƙara taɓa nan wajen link a device. Gashi nan za ka sa security ka. Bayan ka sa security ka, zai nuno maka wajen da za ka yi scanning. To so sai na ɗau wayar da sai in ɗau wayar, sai kawai in yi scanning. Gashi nan ina yin scanning ɗin waccan wayar. To ina yin scanning kamar haka, gashi nan ya yi successful. Gashi nan duk wani information yanzu gashi nan ya dawo wannan ɗin. Za ka ga nan gashi nan, gashi wannan chatting ɗin na cikin wayar nan ne ya dawo nan wayar. Misali yanzu za ka iya shiga, idan aka turo saƙo za ka iya yin biyu a wancan chatting ɗin ba tare da mutum ya gani ba. Kuma za ka iya yi masa, za ka iya yin reply a ciki. Kamar yadda kuke gani a wannan wayar, gashi nan, nan ɓangaren group group ne na wannan wayar, gashi nan ɓangaren group ne haka, ga saƙonni an turo. Sannan kuma zan iya shiga cikin group ɗin. Idan na shiga cikin group ɗin, bayan ya buɗe, zan iya ganin me ake yi a ciki. Sannan kuma ni ma zan iya tura saƙo ba tare da wancan ya sani ba. Misali a wannan wayar, kamar yadda kuke gani, gashi nan saƙo a wannan wayar, gashi nan saƙo na farko, wani ya turo saƙo guda biyu. Gashi nan, nan ma in kuka duba za ku ga two message. Idan ka duba duk abin da yake cikin wannan wayar, gashi kamar haka. Gashi yanzu chatting ɗin ya dawo nan shi ma da group group da wani chatting da sauransu. Sannan mutum zaka iya tura saƙo ba tare da wancan wanda kake bibiya ya gani ba. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.